Wanda kamata ya yi a ji murya tai a madadin gwamnati yana jaje, ana lallasa mutanen ƙaramin hukumar mulkin Maru, ana taya su alhini, ana lallasa su, ana ba su haƙuri, ana jajanta musu. Amma babu irin wannan sanarwa da sun kai domin jajanta ma al'umma ƙaramin hukumar mulkin Maru. Amma sun san su hidda sanarwa wadda za ta hana a kai tallahi ga mutanen nan da a cikin wannan al'amari. To ni in akwai abin da ya bani mamaki, wannan abu ya bani mamaki. Ya kamata ga ranar da wannan abu ya faru a ce dukan jami'an gwamnatin jihar Zamfara sun je garin Maru, sun shinhiɗa tabarma, sun yi alhini, sun jajanta ma al'umma ƙaramin hukumar mulkin Maru, ba a dawo a yi unhwani da ibtila'in da ya samu al'umma ƙaramin hukumar mulkin Maru ba a siyasantar da shi don cin wata manufa ta siyasa. Nan da Mustapha Jafaru Kaura aka yi su.
To ba ka ganin kila saboda kala kamun kan gadonsa da ya gabe kan layi shi yasa in an kawo gwamnatin da shi sai ya bata koma ta?
Ai ina tabbata ma kowace gwamnati in ta tuhu ƙarshe sai ya yi mata abin da ya yi ma gwamnatotan baya. Kuma ka sa ido ka rubuta wannan takarda rubuce. Kuma NG case mai Abdulmalik Sa'idu da ake magana, Mustapha yana ta yama ɗiɗin za a raba NG case. Su wa NG case ɗin ga raba su dole ne don ba su ciwa ga mutum. Kuɗi dai gwamnatin tarayya ta bada su. Gwamnatin mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ita ta bada su. World Bank suna ba da kuɗi ta hannun gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya ta raba kuɗin nan zuwa ga jihohi. Ba su ciwuwa ga wani, dole a ba al'umma su don gwamnatin tarayya al'umma ta ba a ba su. Amma na kalubalanci Mustapha Jafaru Kaura da duk wani wanda ka iya kariyar gwamnati cewa a kawo mai inda mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ya ba da tallahi cikin gwamnati ne ko tallahi cikin asusun gwamnati ne tun da ya hau gwamna zuwa yanzu shekara 1 da wata 8 zuwa da wata 9. Sannan ina nema amsar ƙarin wasu tallahe-tallahe da gwamnatin tarayya ta baya waɗanda sun yi ɓatan dabo cikin aljihun gwamnatin jihar Zamfara, har yanzu ba a san inda sun kai ba.
To ba ka ganin cewa suna rarraba wannan tallafofa ne ba tun da dai yanzu shi mai girma gwamna ba abin da a gaba ne ba siyasa a gaba ne ba ne, suna yin tallafi ga al'umma su a ƙarƙashin ƙasa?
Ai ita gwamnati al'umma a ita, kuma babu yadda za a yi ma al'umma abu gwamnatance a yi shi ɓoye. Wannan labari ne. Amma da 5 biliyan da aka bayar farkon cire subsidy da kayayyakin abinci da aka raba, na kalubalance shi ya taho ya gwada inda an ka raba su ko a gwada mun al'ummar da an kai. Ana ta rudin mutane da maganar titi, musamman al'ummar jihar Zamfara. Kamar yadda ni faɗa ma, kowace gwamnati na zuwa da nata tsari. Idan ka haɗa da titunan da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya riga ya bayi ya biya gab da sauka ta mulki, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya zo ya yi su. To in ka aza titunan nan da wa'yanga tituna da aka yi cikin shekara 2, zero za ka ba ga gwamnatin ɓangaren titi. Dududu ina faɗa maka, wa'yannan tituna da ake yi cikin shekara 2 ana ta gaɗar su, ana ruri, ana tallasu, har yanzu gaba ɗaya titunan da ake gusa ba a kilomita 10 ba. Yan an ka aza da wasu ayyukan da gwamnatotan baya na yi, aka aza da ayyukan da gwamnatin Dr. Muhammadu Bello Matawalle ta yi, to har yanzu ga wani ɓangare ni zero ayyukan wannan gwamnati suke gari.
Duk da ayyukan hilin jirgi da ake yi.
Aiki hilin jirgi ai ƙarasawa ce. Mai girma Haci Mamu da ya kwara, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya ci gaba da aiki, aiki ya yi nisa. Wannan yan iya yawa ce. Muna ma fata in za a kaddamar da wannan aikin airport a gayyato mai girma ministan tsaro, don shi a ƙashin bayan tabbatar wannan airport ya zo ya buɗe su yaumin walailatin, amma ba za su zo su yi magana ba don ɗai gara gwamnati ita ba ta son a faɗi ga inda ta kasa ko wani abu kamancin haka. Bisa ga wannan nake kira ga majalisar dokoki ta ƙasa, wato National Assembly, ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Tajuddin Abbas, da ta yi abun da ya kamata, ta ɗauki mataki kuma na gaugawa, ta ruhe majalisar dokokin jihar Zamfara, ta ƙwace iko da majalisar, ta sa a ruhe majalisar har sai abun da hali ya yi. Wassalamu alaikum rahmatullah, na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Abdullahi Adamu Aliyu, Zannan Tudun Wada, ɗan Madamin Gada Biyu, Turakin Ruwan Ɓore, tsohon babban darakta a ofishin sakataren gwamnatin jihar Zamfara.
A Honorable, ba wannan ne karon farko da kake ziyarta wannan gidan TV namu ba. Za mu so mu san a wannan karon me ke tafe da kai a wannan gidan TV namu?
To, alhamdulillahi, makasudin zuwa na wannan gidan TV naku mai albarka, Alhaji Abdulmalik, na zo domin in ɗan yi tsokaci da kuma martani kaɗan bisa ga kalaman tsohon abokin aiki na, Honorable Mustapha Jafaru Kaura, mai magana da yawun gwamnatin jihar Zamfara, musamman abun da ya shahi rashi ta jiya.
A kusan hirarsa ta jiya kacokan ta mai da hankali ne akan umarni, ko kuma in ce a umarnin da gwamnatin jihar Zamfara ta bayar ta hana tarukan siyasa a jihar Zamfara, wanda ku ba ku bi wannan umarnin ba, har kun je kun ci gaba da tarukan ku na siyasa a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu. Me za ka ce kan haka?
To, alhamdulillahi, na farko ina son yin amfani da wannan dama domin in jajanta ma al'ummar jihar Zamfara da kuma al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Maru da duka ƙananan hukumomin da harkar tsaro ta azzara da kuma inda ma abun yake da dama-dama. Ina miƙa jajena, Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, abubuwan da aka yi asara Allah ya mai gurbin asara da alkhairi. Abun da zan ce kan wannan taro da ya gudana ko da aka shirya gudanarwa a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, wadda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar wa'annan ƙananan hukumomi, Honorable Abdulmalik Zubairu, ya shirya wannan taro, wanda taro ne ba na siyasa ba, taro ne na ba da tallahi ga jama'a kamar yadda ya saba lokaci bayan lokaci. Kuma taro ne wanda aka bi dukkan doka ta ƙasa da doka ta constitution da dokoki na tsaro, an ka nemi izini wurin yin wannan taro. Ba don komi ba, domin yanayin da al'ummar jihar Zamfara suka tsinci kansu cikinsu. Ƙaramar hukumar mulkin Bungudu da Maru suna cikin ƙananan hukumomin da matsalar tsaro ta yi katutu kuma ta samo asali a jihar Zamfara, wanda da yawa daga cikin yankunan da ke wajen gari na wayannan ƙananan hukumomi, mutane sun gudu sun bar gidajensu, sun bar garuruwansu. Alhamdulillahi, gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tana iyayinta na samar da tsaro. Bisa ga haka mai girma shugaban ƙasa ya ƙaddamar da wani atisayi na jami'an tsaro wanda ake kira da suna Operation Fansan Yamma, ƙarƙashin sa ido na mai girma ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro, Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun, Barden ƙasa Hausa, domin ganin an dawo da zaman lahiya a yankin arewa maso yamma. To shi ko Zanna sai ya tunanin tun daga ita gwamnatin tarayya tana iya nata ƙoƙari domin samar da tsaro a yankuna na ganin mutane sun koma muhallansu. To mutumin da an ka hana noma, an ka hana kiwo, an ka hana kasuwanci, in ka zura mai ido haka nan matsayinka na wakili ne baka yi mai adalci ba. Sai mai girma Honorable Malik Zubairu Bungudu ya ciro da wa'annan tsare-tsare domin tallafa musu da jari, domin in ga ka da jari ga hannu, duk inda kake in Allah ya taimake kana iya kasuwanci ko da ba ƙasar ku ba ku. To bisa ga haka ya shirya wannan taro domin shi abun da mutanen nan na buƙata yanzu daga ɓangare ne yana matsayin wakilinsu. Kwatsam ana gobe wannan taro, cikin dare sai muka ga sanarwa daga ofishin gwamnati ta hannun shi mai ba gwamnati shawara kan kafofin sadarwa cewa gwamnati ta haramta taro, wanda ni Tsakanina da Allah na yi mamakin wannan sanarwa. Domin abun da ya faru a ƙaramin hukumar mulkin Maru ya faru kwana 2 ko 3 kahin lokacin taron Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu, wanda kamata ya yi a ji murya ta yi a madadin gwamnati yana jaje, ana lallasa mutanen ƙaramin hukumar mulkin Maru, ana taya su alhini, ana lallasa su, ana ba su haƙuri, ana jajanta masu. Amma babu irin wannan sanarwa da sun kai domin jajanta ma al'umma ƙaramin hukumar mulkin Maru. Amma sun san su hidda sanarwa wadda za ta hana a kai tallahi ga mutanen nan da a cikin wannan al'amari. To ni in akwai abin da ya bani mamaki, wannan abu ya bani mamaki. Wanda har bisa ga yanzu sai jiya da yake hira yake kwaɗin zai isar da saƙon mai daraja gwamna, zai yi ta'aziyya ko jaje ga jama'a ƙaramin hukumar mulkin Maru, wanda wannan abun kunya ne sosai. Abin da nake gani, ya kamata ga ranar da wannan abu ya faru a ce dukan jami'an gwamnatin jihar Zamfara sun je garin Maru, sun shinhiɗa tabarma, sun yi alhini, sun jajanta ma al'umma ƙaramin hukumar mulkin Maru, ba a dawo a yi unhwani da ibtila'in da ya samu al'umma ƙaramin hukumar mulkin Maru ba a siyasantar da shi don cin wata manufa ta siyasa.
Ya kushe maganar da kuke yi akan cewa wannan taro da kun ka shirya ba taro ba ne na tallafa ma mutane, taro ne na siyasa, wanda har ya bayyana cewa tun a tarihin jihar Zamfara ba a yi gwamna wanda ke tallafar marasa ƙarfi ba, musamman idan muka kalli abin da ya shahi biyan 'yan fensho da garatuti da kuma ƙarin tallafi na NG-Cares da kuma abin da ya shahi ƙara ma ma'aikata kuɗin albashi. Ya bayyana cewa a tarihin Zamfara ba taɓa gwamna ba wanda ke taimako al'ummarsa irin Dr. Lawal. Asali ku jam'iyyar kuma ta APC kullum ƙoƙarinta ita ce a ta gaya za a yi ta handama da babakere tare da jefa talaka cikin kuncin rayuwa. Ya za ka ci akan haka?
Wannan magana ta shi akwai gyara sosai cikinta, domin Alhaji Abdulmalik Mustapha Jafaru Kaura yana jihar Zamfara aka yi wannan taro aka kare, kuma taron nan bai sauka bisa layin da an ka faɗi za a yi ne saboda don shi ba. Tallahin nan shi an ka raba, kuma duk duniya ta shaida. An raba tallahi na naira biliyan 1 da miliyan 600 da wani abu, wanda wannan ɗan majalisa ne na APC wanda Arewa na alfahari da shi, ba jihar Zamfara ba yayi. Da za su yi kira ga sauran wakilansu da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar PDP da sanatocinsu su yi koyi da wani Abdulmalik Zubairu Bungudu, da sun sha kansu lahiya. Kuma abin da ya bani mamaki, duka gwamnatocin nan da yake cewa ana yi wa gara hukamanci Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi, duka gwamnatocin nan da Mustapha Jafaru Kaura aka yi su.
To ba ka ganin kila saboda kala kamun kan gadonsa da ya gabe kan layi shi yasa in an kawo gwamnatin da shi sai ya bata koma ta?
Ai ina tabbata ma kowace gwamnati in ta tuhu ƙarshe sai ya yi mata abin da ya yi ma gwamnatotan baya. Kuma ka sa ido ka rubuta wannan takarda, rubuce ka aji. Sannan ya zo yana kushe maganar tallafin da an ka ba mata, wanda an riga zanna ya ba da wannan tallahi ƙasa, kuma ya zo yana tallata ma mutane, yana musu roman baka da magana NGKS da baskote ga hannunsu.
To ba ganin cewa gagarumin shiri ne wanda kuma gwamnatocin kura sun kauce a baya babu wadda ta yi irin wannan tallafi?
An yi irin wa'annan sosai. Abin da nake so ka fahimta a gwamnati, kowace gwamnati in ta taho tana iya zuwa da tsarinta wanda taka gani shi an mahita gare ta. Wani wuri da za ka ga ko wani wuri da yake faɗin wannan ɓangaren NGKS da yake magana, a bari sai an yi sannan a haɗa shi da abun da ɗan majalisar tarayya ya riga yi. Amma yanzu ka zo ka soki tallahi, kuma ka zo kana tallar za a ba da NGKS 20,000 20,000. To mi haka son mu kira ka? Ka gani, abun da ni fahimta, alherin ne abba su son ana yi. Kuma ga magana ko ya ki ko ya so haka take, tun da su ba su yi ba kuma ba su son ana yi. Gwamnatocin baya, kamar yadda ni faɗa ma, da su an kai shi, ina kan bakata, kuma ko wannan gwamnatin sai ya yi mata haka in ta zo ƙarshe. Kuma NG case mai Abdulmalik Sa'idu, Da ake magana, Mustapha yana ta yama ɗiɗin za a raba NG case. Su wa NG case ɗin ga raba su dole ne don ba su ciwa ga mutum. Kuɗi dai gwamnatin tarayya ta ba da su. Gwamnatin mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ita ta ba da su. World Bank suna ba da kuɗi ta hannun gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya ta raba kuɗin nan zuwa ga jihohi. Ba su ciwuwa ga wani, dole a ba al'umma su don gwamnatin tarayya al'umma ta ba a ba su. Amma na kalubalanci Mustapha Jafaru Kaura da duk wani wanda ka iya kariyar gwamnati cewa a kawo mai inda mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ya ba da tallahi cikin gwamnati ne ko tallahi cikin asusun gwamnati ne tun da ya hau gwamna zuwa yanzu shekara 1 da wata 8 zuwa da wata 9. Sannan ina nema amsar ƙarin wasu tallahe-tallahe da gwamnatin tarayya ta baya waɗanda sun yi ɓatan dabo cikin aljihun gwamnatin jihar Zamfara, har yanzu ba a san inda sun kai ba.
To ba ka ganin cewa suna rarraba waɗannan tallafofa ne ba tun da dai yanzu shi mai girma gwamna ba abin da a gaba ne ba siyasa a gaba ne ba ne, suna yin tallafi ga al'umma su a ƙarƙashin ƙasa?
Ai ita gwamnati al'umma a ita, kuma babu yadda za a yi ma al'umma abu gwamnatance a yi shi ɓoye. Wannan labari ne. Amma da 5 biliyan da aka bayar farkon cire subsidy da kayayyakin abinci da aka raba, na kalubalance shi ya taho ya gwada inda an ka raba su ko a gwada mun al'ummar da an kai ma wa'annan kuɗi.
A ga ayyukan tituna yana yi a jihar Zamfara, wanda har ana bayyana cewa tarihin Zamfara ba a yi gwamna mai kishi da son ci gaba ba da ke ƙoƙarin ɗaura jihar Zamfara akan turba ta gari ba kamar inda Dr. Dauda Lawal, wanda yanzu duk inda ka shiga a cikin garin Gusau an fafe hanya, ana ci gaba da yin tituna domin more rayuwar al'ummar jihar Zamfara.
To na ji daɗin ga tambaya da kai mani, kuma tsakani da Allah ta so ta bani dariya. Saboda ana ta ruɗin mutane da maganar titi, musamman al'ummar jihar Zamfara. Kamar yadda ni faɗa ma, kowace gwamnati na zuwa da nata tsari. Idan ka haɗa da titunan da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya riga ya baya ya biya gab da sauka ta mulki, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya zo ya yi su. To in ka aza titunan nan da wa'yanga tituna da aka yi cikin shekara 2, zero za ka ba gwamnatin ɓangaren titi. Sannan ni a irin mazaɓata inda ni hito ba a yi mankuri da titi.
Wacce mazaɓa kai?
Mazaɓan Mayana. Domin mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya yi muna titi Mahadika Turi. Sai da aka ɗauko express titi biyu tun daga roundabout na Bello Bara'u ya zo stadium, ya zo hilin Yari, ya zo Birnin Ruwa, ya je gangaren asibitin Shagari, ya zo Tullukawa. Tullukawan nan ko wani ya ce ya hasaso za a yi titi kahin a yi shi wurin nan, sai an kareta shi. Ya kwaɗo wajen tsohon gidan former deputy gwamnati Excellency Malam Wakala, ya kwaɗo gada hayin ɗan Hausa, ya dawo Muslim Foundation. Yanzu irin mutanen yankin mu, irin mu da Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya wannan titi, wani ƙarya titi kuma za a yi muna? Wanda duk titunan da aka yi cikin Gusau sai ka haɗa titi biyar zuwa bakwai su yawan wannan titin. To wa zai mankuri da titi, Abdulmalik Sa'idu?
To shiga ya yi su kuma cikin ƙasa ga shekara 2.
Dududu ina faɗa maka, wa'annan tituna da ake yi cikin shekara 2 ana ta gaɗarsu, ana ruri, ana tallasu, har yanzu gaba ɗaya titunan da ake Gusau ba a kilomita 10 ba har yanzu. Na baka wannan assignment.
A tuga kuma a ayyukan a ci gaba ta ɓangarora da dama gwamnatin na ɗaukuwa ko wani baka tambayar.
Ai in godiya ce, mutanen jihar Zamfara su fara yin godiya ga gwamnatin tarayya. In magana titi ce, su fara yin godiya ga gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ɗauko ci gaba da aikin tagwayen hanyoyin da gwamnatota kusan huɗu na ba da shi ba a kammala ba, wanda ya tashi daga Zaria zuwa Birnin Kebbi, wanda kowa na ganin wannan titi ga yanan ta baya fasara ayil aini, kowa na gani, kuma titi ya kama hanya. Zan yi unhwani da wannan dama in ƙara miƙa godiya ga gwamnatin tarayya a madadin 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Muna godiya ga mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da wakilanmu da ke cikin gwamnatin tarayya, sanatocinmu irin su Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mahora Da irin su ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro, Right Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, bisa ga goyon bayan da suke ba shugaban ƙasa na ganin an kama jihar Zamfara da arewacin Najeriya ci gaba.
Idan an ka ce ka ba gwamnatin Dauda Lawal ta jam'iyyar PDP maki akan ayyukan ci gaban da take a jihar Zamfara, maki nawa za ka bata?
To, in ka ce maki, kamata ya yi mutum ya sauke nauyin da a bisa kai ne, ko mutum ya gama da alkawalin da ya ɗauka, sai ka ba shi maki, sai ka ga me zai daga baya. Na faɗa ma, har yanzu yan an ka aza da wasu ayyukan da gwamnatotan baya na yi, aka aza da ayyukan da gwamnatin Dr. Muhammadu Bello Matawalle ta yi, to har yanzu ga wani ɓangare ni zero ayyukan wannan gwamnati suke gari.
Duk da ayyukan hilin jirgi da ake yi?
Aikin hilin jirgi ai ƙarasawa ce. Mai girma Haci Mamu da ya kwara, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya ci gaba da aiki, aiki ya yi nisa. Wannan yan iya yawa ce. Muna ma fata in za a kaddamar da wannan aikin airport, a gayyato mai girma ministan tsaro, don shi a ƙashin bayan tabbatar wannan airport, ya zo ya buɗe wannan airport.
Akwai rigima kusan fiye da shekara ɗaya tsakanin gwamnatin jihar Zamfara, majalisar dokokin jihar Zamfara, wanda har an kai ta dakatar da mafi yawa daga cikin 'yan majalisar dokoki na jam'iyyar ku ta APC. Me za ka ce akan haka?
To, alhamdulillahi, wannan rigima abun baƙin ciki ce, abun alawadai ce. Kuma idan ka bi kadiyan abun, za ka ga 'yan majalisar nan an yi musu rashin adalci kashi 80 cikin 100, both da 'yan PDP da 'yan APC, dukansu wakilan al'umma ne. Sannan in akwai babban rashin adalcin da gwamnatin jihar Zamfara ta tafka ma al'ummar yankuna na nan mutane, bai kai dakatar musu da 'yan majalisu da aka yi ba, domin suna da 'yanci da gwamna yake da 'yanci. Zaɓe ne aka yi, zaɓen su an kai majority. Babban abin da zai tayar ma da hankali ya ma baƙin ciki ga dakatar da wa'annan 'yan majalisa, mahi yawan wa'annan 'yan majalisu da aka dakatar 'yan majalisa ne wa'anda yankunansu suna cikin tashin hankali na tsaro, wanda mutanensu ba su da wata madogara sai Allah, sai wa'annan 'yan majalisa. An zo an dakatar musu da su ba tare da haƙƙi ba, ba a dibi halin da suke ciki ba, wanda wani kuka nasu 'yan majalisa ta hannun 'yan majalisar nan ɗaya suka iya zuwa su kawo shi. Aka taka doka, aka ma doka hawan heda, aka ma dimokuraɗiyya hawan heda, aka zo aka dakatar da 'yan majalisar nan ba bisa kan ka'ida ba, aka bi su da cin mutunci da neman rayukansu, duk duniya ta sani. Wanda dokan nan ita ta kawo gwamna, ita ta kawo kowa, amma saboda sun miƙe cikin majalisa sun faɗi halin da al'umma su suke ciki, ba su da wani laifi in ba wanga ba. Abin da ake so su zama bayi, mutanensu ana kashin su yaumin walailatin, amma ba za su zo su yi magana ba don ɗai gara gwamnati ita ba ta son a faɗi ga inda ta kasa ko wani abu makamancin haka. Bisa ga wannan nake kira ga majalisar dokoki ta ƙasa, wato National Assembly, ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Tajuddin Abbas, da ta yi abun da ya kamata, ta ɗauki mataki kuma na gaugawa, ta ruhe majalisar dokokin jihar Zamfara, ta ƙwace iko da majalisar, ta sa a ruhe majalisar har sai abun da hali ya yi. Wassalamu alaikum rahmatullah, na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.